Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za ku ji wasu rahotanni masu ɗumi a dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasashen. Duba da irin yadda, mai sauraro, ka sani a yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu a dangane da yanayin ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, da kuma yadda waɗannan ƙasashen guda uku suka ƙirƙiri ƙungiyar AES ba don komai ba illa tallafawa ƙasashen nasu. Kamar yadda a yanzu haka ƙungiyar tana amfani ne da sunan ƙasar Jamhuriyar Nijar da sunan ƙasar Mali da na Burkina Faso, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna alfahari da ƙungiyar daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, haka zalika daga cikin ƙasar Mali, daga cikin ƙasar Burkina Faso. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba za mu kawo maka cikakkun rahotannin ka saurara. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. A dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasashen masu daɗi da marasa daɗi. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan yadda kake ganin waɗannan ƙasashen suna samun ci gaba a sakamakon wannan ƙungiya ta yi. Kazalika kuma mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a dangane da yanayin haɗin kan ƙasashen, sakamakon yadda kowa yake ganin cewa ƙasashen guda uku sun yi matuƙar dacewa su haɗe kansu, haka zalika kuma sun yi matuƙar dacewa a kodayaushe su ringa tafiyar da kundin tsarin mulkinsu. Haka zalika, mai sauraro, a halin yanzu maganar ci gaba da amfanin maganar fara amfani da sababbin kuɗi tana nan zuwa, kamar yadda a yanzu haka za a daina amfani da kuɗin sefa, za a dawo yi amfani da kuɗin AES sakamakon sauyin da aka samu. A yanzu haka ga waɗannan cikakkun labaran ka saurara, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa.
To a yau a cikin wannan hili na Afirka Mu Farka za mu yi fashin baki na siyasa ta gida kuma da ta waje. Za mu yi fashin baki a game da al'amuran da suka faru a cikin waɗannan ƙasashe na AES, kuma hallo za mu yi fashin baki a game da abin da ya faru a America, wannan inauguration na Trump, rantsar da Trump da aka yi a matsayi na shugaban ƙasa na America na 47. Na 47, tunda ya yi zama na 45, kuma hallo ya zo yanzu ya zama na 47 kenan, karo na biyu ne yanzu Donald Trump iya dawowa shugabanci na America. Za mu yi magana kuma hallo a game da shi tsagaita wuta da aka ce an yi na Gaza da ita da Isra'ila. Kuma za mu yi magana a game da abin da ya shahi kamar Najeriya, yadda muka gani ana samun ci gaba a game da yaƙi na ta'addanci. Sojojin Najeriya suna samun galaba a game da waɗannan 'yan ta'adda wanda suke addaba wannan al'umma, 'yan uwanmu na Najeriya. Su Christopher Musa da su Edward Buba suna nan suna ƙoƙari. Bello Turji yanzu har iya nema ya meka kai bori ya hau. Tunda daman na gaya ma irin waɗannan 'yan ta'addan gara su tuba tun da wuri kafin a kama su. A lokacin da aka sa muku hannu ta ƙare. To kenan wannan zan yi tsokaci shi ma a game da shi. Zan yi tsokaci kuma in dama ta ba da, tunda in aka shiga fashin bakin wataran sai ba a san ba lokacin kuma hallo da za a kai wani ɓangaren. Shi yasa wataran ban so in ga gaɓoɓin da zan yi magana a game da su, amma ababen da nake so ne a yau in samu a tantamna da su a cikin wannan hili na Afirka Mu Farka. Don haka kenan yau akwai bayanai da dama wanda za mu yi a game da su, a game da siyasa ta gida da ta waje. Zan yi magana a game da kuma wannan accord militaire da aka yi tsakanin Algeria da ita da America, kuma tsakanin Benin da America.
Kun gani kenan akwai ƙalubale da dama a gabanmu wayannan ƙasashe namu na AES, kai ka kama ma hal Afirka, saboda wayannan nasaru da suke kewaye da mu wani abu ne na ƙalubale da yake gabanmu mu 'yan Afirka. Kenan wannan fashin baki na yau iya da muhimmanci sosai, wanda yake kowane fashin baki da muke iya da muhimmanci, saboda muna ɗauko ababe ne wanda za mu faɗakar da 'yan uwanmu su farka daga barcin da suke. Shi yasa muka sama wannan hili Afirka mu farka. To wannan shine kamar introduction na ababen da zan tantamna a cikin wannan hili na yau na Afirka mu farka. Kenan zai kasance kamar wajen kusan ɓangare har wajen kusan biyar ma nake so in shiga, amma a gaggauce zan yi su. Wayansu in na samu dama ko da ban yi su ba a cikin wannan hili na Afirka mu farka, wanda suke bibiya ta a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin, kenan na ida su a can insha Allah, in dama bata ba da ba a nan kin. Amma wa'annan ababen da na kudirce ne ya kamata in yi zance a game da su. To don haka ina ma kowa barka da warhaka, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Kabiru, barka da gabatarwa, barka da sahiya, sanninka da ƙoƙari da kai da Malam Habibu Isaka, Allah saka muku da alkhairi. To a gurguje abin da ya shafi yanzu AES shine wannan passport na AES da aka huddo, wanda muka gani wannan passport da aka huddo, kuma gaskiya abin yayi kyau. Passport kin wannan zai fara aiki ne 29 na wannan wata, kuma shine dace ranar da za mu huta daga CEDEAO. Sun tsara abin su cap su ɗan AES wannan, kun ga da suke tahiya a tsare suke tahiya. Afirka waɗanda suke neman incin kansu, ƙofa a buɗe take. Muka ce duk wanda yake neman incin kanshi da sharaɗuɗɗuka wanda ba za mu yi tahiya da kai ba, akwai sharaɗuɗɗukan da za a gindaya. AES suna da kundin su na tsari, kenan ko ba kowa ba ne zai shiga AES fa, ku gane da wannan. To wannan shine passport kin nan kenan zai fara aiki 29 na wannan wata da muke ciki na janvier, shine kuma ranar da ta dace da za mu fice mu bar CEDEAO. Duk da CEDEAO sun ce an ƙara mu wani lokaci na tsawon wata 6 wanda za mu iya nazari. Babu ai tun baran ma da muka huta mun ce muku mun huta ne, kuma hallo wannan huta ta dindindin ce, ba za a dawo ba. To amma uwayen gidan CEDEAO suna nan suna ta duk wani tactic da suke yi, duk wani stratagem, duk wata dabarbaru da suke yi na su gani sun dawo sun kawo matsala a cikin wayannan ƙasashe tsawon shekarar nan, Allah bai ba su nasara ba, kuma insha Allahu ba za su ci nasara ba. Tunda hal yanzu me na cikin bata kare ba, kamar yadda kullun nake gaya muku ƴan uwana ƴan Nijar, wallahi sun matallahi wannan yaƙi da muke sai in guerre de décolonisation muke. Tunda na ce muku har yanzu ba mu da incin kai fa, a yanzu ne muke neman incin kan. Me na cikin tana nan, kamar yadda kuka yi shugabanninmu suna faɗi na ƙasashen waɗannan na AES, musamman kun ga fitowar da shugaban ƙasa yi General Abdulrahman Tchiani na yanda ga irin ƙalubalen da yake gabanmu. To kuma hallo a game da bayan an guddo passportin na wannan gashi da suna na shi AES, kuma ga yunkuri na aikace-aikace da za a yi a cikin waɗannan ƙasashe na AES, shine wannan chemin de fer da za a yi, doguwar hanya, railway, wannan railway da ake so a yi, ana so a yi railway, kun gani. To amma yanzu a lokacin CEDEAO shekara 50 CEDEAO da aka kirkira ta ne c'est pour faciliter la circulation des biens et des personnes, kenan dan ya sauƙaƙa zirga-zirga ne na mutane da na dukiyarsu da na kaya da motoci da sauransu da na mutane, shi yasa aka yi kirekin CEDEAO. Kuma c'est pour essayer a haɓaka tattalin arziki na ƙasashen 'yan yammacin Afirka, shi ne ake ce mata ai Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest, ita CEDEAO ke. To amma he ta kasance daga ƙarshe, daga lokacin da demokradiyya ta zo, sai demokradiyya he ta ma CEDEAO juyin mulki, sai aka sayo ababe na siyasa a can lokacin da su Yakubu Gowon da su General Seyni Kountché da duka sauran sojojin nan su Musa Traore da sauransu da suka kirkiro ta, ba su kirkiro ta ba ne dan a ce in wata ƙasa ta samu ko juyin mulki a je a kai mata hari ko nimi, babu shi. Wannan daga baya Turawa suka karɓe CEDEAO, Union Africaine ma suka karɓe ta. A yanzu ba mu da wata gata da suna wata ƙungiya wadda za a ce in dai ta 'yan Afirka ce ba za ka samu ba. Waɗannan nasaru su ne suke kaka gida a cikin waɗannan kungiyoyi. Don haka muka huta muka bar CEDEAO. Kuma CEDEAO kin da yawa ma daga cikin 'yan CEDEAO kin sai sun huta sun barta, sai sun huta sun barta. Saboda da yawa a yanzu sun gane cewa lalle su da kansu sun san ba ta 'yan Afirka ba ce, tunda kun ga taron 'yan CEDEAO aka yi, nasaru ne suke a gaba, su suke ba su oda, su suke ba su don ka duka wani umarni na azartar, kawai su hoto ne, su wannan shugabanni na ƙasashe na Afirka hoto ne. Amma CEDEAO ta Turawa ce, ba ta baƙaƙen fata ba ce, ba waccan bace wadda su Yakubu Gowon suka ƙirƙiro.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan rahoton, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu.
Mu dai muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai mai sauraro, kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuke a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan waɗannan labaran da ka saurara, domin a halin yanzu mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu akan wannan labarin da suka saurara. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu a kodayaushe.